Barka da zuwa tashar Viral Kannywood. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar duniya, musamman masoya, muna ƙara ba da haƙuri duba da tsaiko da aka samu na waƙa da muka ce za mu saki mai taken "Ba a Kyauta Mana Ba". To yadda ɗan tsaikon da aka samu na mun je mun yi ƙoƙarin bincike, mun tabbatar da abin da ya faru ko kuma abin da ke faruwa. To in Allah da yau ɗin nan ƙarfe 9 na dare ba fashi za mu saki wannan waƙa da izinin Allah.
Shugaban mulkin sojoji na ƙasar Nijar ya gana da mawaƙan Najeriya. Tawagar mawaƙan Najeriya sun kai ziyara wurin shugaban mulkin sojin Nijar, kama daga kan mawaƙa, makaɗa, marubuta da ma masu wasan kwaikwayo. A ƙarƙashin jagorancin fitaccen mawaƙi na ƙasar Nijar wato Isufu Umaru. Wasu daga cikin mawaƙan da suka gana da shugaban mulkin sojin Najeriya wato Janar Abdurrahman Tchiani sun haɗa da mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa, Ali Jita, Auta Waziri da kuma Aishatu mai waƙar Ɗankwali. A hukumance maƙasudin ganawar shi ne gabatar da jerin matsalolin da mawaƙan ke fuskanta, da zummar samun gudunmawa ko kuma mu ce goyon bayan shugaban mulkin sojin Nijar wato Janar Abdurrahman Tchiani domin bunƙasa al'adun Nijar. Sai dai hakan na zuwa ne bayan da fitaccen mawaƙin siyasa a Najeriya wato Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya soma sakin ɗaya daga cikin waƙoƙi guda tara da ya ce zai yi wa shugaban mulkin sojin Nijar wato Janar Abdurrahman Tchiani mai taken "Baƙin Mazambaci". A halin yanzu dai Alhaji Dauda Adamu Kahutu Rarara ya saki waƙoƙi guda biyu daga cikin waƙoƙi tara da ya ce zai yi wa shugaban mulkin sojin Nijar wato Janar Abdurrahman Tchiani. Tuni waƙoƙin da mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya saki suka karaɗe shafukan sada zumunta da ɓangaren Nijar da ma nahiyar arewacin Najeriya da kuma nahiyar Afirka ma baki ɗaya. Sakamakon kama sunan Janar Abdurrahman Tchiani wato shugaban mulkin sojojin Nijar wanda mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi a cikin waƙoƙin da ya soma saki. Hakan ya sa wasu ke ganin cewa Rarara ya shiga hannun Janar Abdurrahman Tchiani ya gama, domin kuwa a waƙoƙinsa na baya da yake yi wa Kwankwaso bai taɓa kama sunan Kwankwaso ba, sai dai ya nemi wani suna ya lanƙaya masa. To amma a wannan karon mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya kama sunan Janar Abdurrahman Tchiani babu kunya babu tsoron Allah. Da hakan ya sa wasu ke ganin cewa Janar Abdurrahman Tchiani a hukumance yana da 'yancin ya gurfanar da Dauda Adamu Kahutu Rarara a kotu da nufin ya ci masa mutunci. Amma ku menene ra'ayinku dangane da wannan tarzoma da ta taso? Shin kuna ganin ya dace Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban mulkin sojin Nijar, ya maka Dauda Adamu Kahutu Rarara a kotu, ko kuma dai ya fita harkansa ya iskan kare da shi ya ci gaba da gudanar da harkokinsa na mulkin sojin Nijar? Fadar Shugaba Tinubu ta Najeriya ta bayyana shugaban mulkin sojin Nijar a matsayin maci amanar hamɓararren shugaban Nijar wato Mohamed Bazoum da kuma 'yan Nijar baki ɗaya wanda ya gaza yin komai. Tsokaci a kan shirya babban taron ƙasa a Nijar. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta shirya babban taro a kan makomar ƙasar wanda za a yi a tsakanin ranakun 15 zuwa 19 ga watan Fabrairu na 2025. Ana sa rai taron zai taimaka wajen dasa shika-shikan mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Kuma ana kyautata zaton taron zai ba da shawara kan tsawon wa'adin gwamnatin riƙon ƙwarya. Har ila yau dai gwamnatin mulkin sojin Nijar ta baiwa bokaye kujera guda domin zama wakilai a taron ƙasar da za a fara a ƙarshen wannan makon. Wannan na daga cikin kujerun da aka ware wa ƙungiyoyin addinai daban-daban domin shiga wannan gagarumin taron wanda zai tattauna makomar ƙasar.
Sauran kujerun da aka baiwa ƙungiyoyin addinin suna nuna cewa an baiwa al'ummar Musulmi kujeru 16, sai kuma Kiristoci da aka baiwa kujeru uku kacal. Ana sa ran gudanar da taron ne a cikin kwanaki 5, daga 15 ga watan Fabrairu 2025 zuwa 19 ga watan Fabrairu 2025. Sojoji 46 ne suka mutu a wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai a sansanin sojojin Nijar da ke yankin Tahoua. Aƙalla sojoji 46 na Jamhuriyar Nijar ne suka mutu a wani harin haɗin gwiwa da mayaƙan ƙungiyar IS suka kai a yankin Greater Sahara a ranar Asabar. An kai harin ne kan wani sansanin SDF da ke Iknouan, a sashen Tiliya kusa da iyakar Mali a yankin Tahoua na Nijar. Masanonin tsaro sun bayyana harin a matsayin babba kuma mai tsananin gaske wanda ya ba wa sojoji mamaki. Rahotanni sun ce maharan da ke da muggan makamai da yawa sun mamaye sansanin, inda suka lalata shirin sojojin, kuma sun ƙwace igwa, wato motocin yaƙi guda tara daga cikin 16 da aka girke a gurin. An kuma yi awon gaba da makamai da alburusai masu yawan gaske. Baya ga asaran da aka yi, an ce an yi garkuwa da sojoji guda 12, yayin da wasu daga cikin sojojin suka ɓace. Majiyoyin cikin gida na Jamhuriyar Nijar sun tabbatar da cewa wasu sojoji sun yi nasarar tserewa, inda daga bisani suka kuɓuta daga hannun 'yan bindigan.
Baƙin mazambaci, rago matsoraci, babban maƙetaci, ƙuda mayunwaci, cali maƙaryaci, kura mai faɗa a taci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu ya al'ummar duniya gaba ɗaya. Yau ɗin nan 11 ga watan Fabrairu da daddare ƙarfe 9 da izinin Allah za mu saka muku waƙar Maci Amanar Nijar wadda aka matake da Baƙin Mazambaci. Insha Allahu kowa ya tara a YouTube ɗina mai suna Dauda Kahutu Rarara. Idan ka isa, kai mabiyin mazambaci ne, mabiyin jagoran bokaye wanda ke goya ma ƙarya baya, kai ma ka san ƙarya ne, ka san an mai da Nijar baya, amma kana goyon bashi, ka ce ba za ka ji waƙar ba. Dole sai ka ji wallahi, in ma baka ji ba sai an ji maka wallahi. Kai cani kana halin mai bakin uwa da kankane ka sa Nijar ɗimuwa, ka sa kafa aka rushe kai, sai dai kun ji ta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar duniya, musamman masoya, muna ƙara ba da haƙuri duba da ɗan tsaiko da aka samu na waƙa da muka ce za mu saki mai taken Ba a Kyauta Mana Ba. To yadda ɗan tsaikon da aka samu na mun je mun yi ƙoƙarin bincike, mun tabbatar da abin da ya faru ko kuma abin da yake faruwa. To in Allah da yau ɗin nan ƙarfe 9 na dare ba fashi za mu saki wannan waƙa da izinin Allah a YouTube ɗina mai suna Dauda Kahutu Rarara. Kuma ina fatan masu sauraron waƙan nan su buɗe kunnen basira su tabbatar da rashin adalcin da aka yi mana ko kuma ake mana a cikin wannan waƙa. Na gode, na gode, wassalamu alaikum.